Baka da wani muradi illa ka zo ka ga budurwata. Ka kwantar da hankalinka kamar yadda na ma alƙawari, kaga mun ƙaraso ƙofar gidansu. Kuma insha Allah duk yadda zan yi, zan yi ƙoƙari na ga cewa kun gaisa da ita, ni ma na huta da wannan takura. Kaga dai ƙofar gida, kai aka gata.
Maliya.
Kaga Maliya.
Allahumma arzuquni.
Amma ba irin wannan ba. Dan tsaya in kira ma ita ma a waya. Tabba za mu ƙarasa ba ma ka je ka shige mana gida. Hello?
Hello baby.
Baby na?
Ya kake? Ina fata dai kana lafiya.
Wallahi lafiya ƙalau, kin ganin ma yanzu haka ina ƙofar gidanku.
Wow, da gaske kake?
Da gaske ina son ganin ki, na zo da baƙo ne ku gaisa.
Ok, to shikenan, ina zuwa yanzu. Na fito daga wanka dama, amma ko kwalliya ba zan yi ba, bara na fito saboda ni ma ina mugun ɗokin in ganka.
To amma kina ji? Kafin ki fito ina so ki samu wannan turaren mai ƙamshin nan.
Kamar ka san ɗazun nan mom da ta dawo ta taho min da shi.
Rana ba ta dalle.
Ko kana so in fito ma da shi?
Ki dai sako shi ki zo kawai.
Ok, kar ka damu, 2 minutes ga nan zuwa.
Na gode. Kwantar da hankalinka. Insha Allah yanzu yanzu nan za ta zo. Kaji? Yawwa.
Derp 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 derp.
Wa alaikum salam. Baby? Kai, me haka? Da Allah tashi. Haba. Kai daga zuwa kawai sai ka wani faɗi.
Wannan kuma fa waye, baby?
Abokina ne. Kullum zuwa gurina ina ba shi labarin ki.
Abokinka kuma?
Ki san mutum mai jama'a. Wallahi shi ne ya ce in kawo shi ku gaisa.
Abokinka fa ka ce min. Wannan ɗin?
Baby, ina za ki je ne?
Ai ni gaba ɗayan hankali na ya tashi ne biya zan ganka da irin wa'innan mutane.
Kin ga kwantar da Allah ya jibe ka, sai da na ce kai wanka kan ka fito ka zo. Yanzu dai kina ji? Duk ba wannan ba. Ina za ki je ne?
To ai ni
Kin ga yanzu ku samu ku gaisa da shi kawai sai mu koma.
Ina yini?
Ina wuni?
Yau baby, bari in ɗan je in dawo.
Za ka ban lafiyar shi ƙalau to?
Lafiya ƙalau, waya zan ɗan ɗaga yanzu zan dawo.
To.
Ka baby, kar ki ji komai, ba komai. Kin ji? Hello?
Yanzu Allah na tuba. Me zaki da wannan mutumin? Sha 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 wannan mutumin. Me zaki yi da shi?
Ka ji ƙato.
Wannan mutumin ke ba kalarsa ba ce, kalle ki fa. Bota bota kilin bota. Me zaki da wannan mutumin? Mugun ɓarawo ne, abokina ne, komai yake na sani.
Ka ji ƙato.
Wannan mutumin ko abin da na faɗa miki wani abu.
Salamu alaikum.
A ebi.
Abokina, ka gama?
Wallahi Allah.
Ka ji ƙato.
Ina gaya mata ma sallah asuba ba ta wuce ka, kullun jam'i tare da kai muke yi.
A ina zuwa. Ka gama aibata na gunta?
Ali ba abin da na ce mata.
Na ce ka gama aibata na gunta?
Wallahi na ce sallah ba ta wuce ka.
Kambalas.
Ya za ka dinga yawo da irin wannan? Wa'innan ai ba sa'anninka ba ne.
Allah isa. Kuma wallahi sai ne muku asiri, auren ma ba za ku yi ba.
Assalamu alaikum masoya masu kallon mu, muna muku albishir da mun kawo muku wata sabuwar channel mai suna Ɗan Fim Ayagi TV. Don kawo muku sababbin shirye-shiryenmu kamar su comedies, series, interview da dai sauransu. Ku dai ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin ƙayatar da ku da nishaɗantar da ku. Mun gode.
Yawwa, ba zan gaji da miƙa godiya a gare ku ba masoyana. Ku ci gaba da danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin ayyukanmu. Mun gode.
Mun gode, sunana Ummi Adam Sarauniya.
Fim Ayagi.